Ma a ce mun yi magana da kai. Hello?
Eh, Alhaji Aminu, ina ji sosai.
Tuna ka san kai ka san gwagwarmayar da mun kai ta yi tare da bandits ɗin ga, wanda har abubuwan da suka faru duk lokacin muna ta ina ta neman ka, muna magana da kai. Wanda tun ga lokacin nan bandits ɗin nan ma sun yi ta neman rayuwa ta, Allah da ya kare. Wanda dukansu suna ganin wajen su uku shugabannin nan, babu wanda bai kira ni ta waya ba ya ce zai kashe ni. Amma dai Allah ya kaddari babu abin da ya samu gare ni. Wanda akwai wata rana ma zan je in ɗauko mama na, ba ta da lahiya a Sabon Birni. Shaibu Gwada Gobir ya kira ni, ya bani waya, muka yi magana da shi shugaban bandits ɗin nan na cewa sun shirya za su kashe ni gobe.
Alhaji Aminu, waye kace ya kira ka?
Sha'ibu Gwanda Gobir. Ya kira ni gidan shi, ya bani bandits da waya. Muka yi magana, ya ce ya yi niyyar kashe ni, amma dai ya kira Sha'ibu ya gaya mishi, saboda haka in daina criticizing ɗinsu, in daina nuna, in daina nema a kashe su, saboda daga yau in daina maganganun da nake da rediyo da maganganun da nake yi da kuma wasu wajen jami'an tsaro da nake Abuja da ina, in daina. Idan ba haka ba, daga yanzu sun bani wani na ƙarshe za su kashe ni. Na biyu kuma, alhamdulillahi, an nemi a yi sasanci da wayannan bandits din. Ni an mutum wanda bai yarda a yi sasanci tare da su ba. Wanda an je gurin sasancin nan, ni na ce ba zan zo ba. Wanda suka je gurin sasancin nan suka ba su saƙo na cewa su gaya min, su gaya ma Aminu Bozan nan, wallahi tallahi za su kashe shi. Wanda lokacin da suka yi wannan maganan ma, lokacin nan ne hira da yan BBC da Voice of America, na tabbatar da cewa gwamnatin tarayya ya kamata a ce ta kawar da bandits ɗin nan. Turji dai an san inda yake, an san inda yake zanne. Turji yana zanne a Fakai, daga Fakai zuwa Shinkafi duka bai wuci kilomita 3 ba. Yana zanne a Sububu, wanda duka mutanen nan an san inda suke. Ya kamata a ce a kawar mana da su. Wanda na faɗa ma 'yan jarida muna
Eh, Alhaji Aminu, Aminu Boza, wa yake zaune a Sububu?
Halilu, Halilu.
Eh, yawwa, to ina ji.
Ka gane? Wanda 'yan kadi masu jammu baki suna zanne a Gangara ne. Wanda na ne gwamnatin tarayya ta taimaka ma talakawa, musamman na Gobir da Isa, wanda ta kawo mana da 'yan bandits ɗin nan. Na biyu kuma, akwai kayan da ya kamata a yaƙe su. Wanda na faɗa ma 'yan jarida cewa muna da mutum 100, sama da 151 ga hannun bandits daga Tsamaye zuwa Sabon Birni, in haɗi da Sarkin Gobir. Da lokacin da ni wannan magana, lokacin da ni magana da 'yan jarida, Sarkin Gobir ya kwana 14 a hannunsu, na cewa a taimaka kada abin al'umma mata ƙare. Kuma na gaya ma 'yan jarida mun yi asarar gona sama da hekta 20,000. Na gaya ma 'yan jarida kashi 92 na arzikin Gobir ya ƙare, babu shi. Saboda haka a taimaka a halaka muna wayannan bandits ɗin. Bayan mai wannan fira, mutanen da suka zo wurin Halilu Sububu wajen sasanci suka gaya mishi cewa a gaya mu Aminu Boza za su kai ƙarshen rayuwata in ni ban kai ƙarshen rayuwarsu ba. Aka zo aka gaya mai wannan magana, ni ce Allah ya fi su. Wannan magana duk ba ya sati 2 da yanta ba. To kaga yau ko da bandits ya faɗi cewa na ba shi miliyan 5 ya yi wani abu, kaga ni ba zan yi mamaki ba. Saboda ni duk mutumin da ke faɗa da ta'addanci, to sai ta'addanci na ya faɗa da shi. Ni na san da wannan, wallahi na sani. An nemi rayuwa ta ɗai, an nema biyu, an nema uku, amma Allah ya kare ni. Kuma na sa har yanzu nan Allah zai ci gaba da kare ni. Yanzu nan yau yau ɗin nan magana nake da kai, an shiga garin Tsamaye, an kashe wasu mutane, an ɗauki wasu mutane. Jiya an shiga cikin garin Ɗan Faruna, an ɗauki mutum 22, yanzu haka suna can a hannunsu. An shiga garin Gagarin, shi ma an ɗauki mutum 11. Cikin kwana 3 an ɗauki mutum 41. Idan ka haɗa mutum 151 ga mutum 41, muna da mutum 153 hannun bandits yau ɗin gama gana gada nake maka yau Alhamis. Kaga in ka duba wannan bala'in ya muna yawa. Saboda haka ni wannan magana cewa wai na ba su miliyan 5 su yi ni, wallahi bai dame ni ba. Na san cewa a mutumin da ka shirya faɗa da shi, shi ma zai shirya faɗa da kai.
Aminu Boza, eh, Aminu Boza, abinda Yanzu ƙasa ta ɗauka gaba ɗaya cewa tunda abun ya fito ne daga shi wannan yaro da ya fito daga hannunsu ya faɗi wannan magana cikin wani faifan bidiyo da aka gani. Kai ya za ka yi ka kare kanka cewa baka da hannu na nesa ko kusa cikin wannan al'amarin?
Already Allah ya kare ni. Ɗaya shekara 13 ina faɗa da nan kafafen watsa labarai na duniya ya san Honorable Aminu Boza yana faɗa da bandits ɗin nan. Na yi faɗa da gwamnatin da ta wuce saboda rashin taɓukas ga harkar banditry ɗin nan namu. Alhamdulillahi, duk mai hankali, duk mai saurare yau, ko maƙiyan Aminu Boza ya san cewa Aminu Boza na faɗa da bandits. Aminu Boza bai ƙamnar bandits. Aminu Boza bai ƙamnar sasanci da bandits. Waccan gwamnati na faɗa musu ni ba cikin sasanci da bandits. Yanzu ma da na sasanci ya hito, na faɗa cewa ba ni cikin sasanci da bandits saboda ba su da imani. Duk mutum iya zuwa a masallaci ya yi da 'ya'yan mutane, mutumin da ke samun mota wuta da mutum 40 cikin su mutu, mutum da ke zuwa ga gari ya ƙona gari, ya kashe mutanen da a cikin garin nan, ba shi da imanin da za a zo a ci a yi sasanci da shi. A magana kare kaina ma bai kai na in kare kaina ba, saboda an san, kowa ya san cewa ban da ni da wannan mutanen babu jituwa, babu sasanci, babu mutunci, babu ƙauna. Saboda haka
Aminu Boza, abinda ya kamata, tun da ka saba hira, mutane suna jin abubuwan da kake faɗa. Wato ma'ana wani tsakani da Allah baka da hannu cikin wannan al'amari da sunan kai fito a ciki.
Wato abin da naka so in faɗa maka, wato shi maganan ma wai ko kusanci da hannu, ai ko ga magana da sun kai na cewa Aminu Boza ya ba da miliyan 5 a kama sarki, kaga kowannan maganan ma ba maganar saurari ba ce. Na biyu kuma, duk wani irin da ka sani wallahi billahi la ilaha illa ko guda ban sani ba cikin su da hannuna, in ka cire Halilu Sububu, wanda lokacin da aka yi shiri, lokacin da aka yi sasanci, lokacin Aminu Waziri, lokacin da aka neman sasancin nan, wannan na gan shi. Amma dukkan bandit nan babu wanda na sani da idona, babu wanda na gani, kuma babu wanda ya kamar in gani, kuma babu wanda na faɗa shi. Kuma shi in na ba da kuɗi, da wace waya ni waya da su, ko kuma ina na gansu na ba su miliyan 5, ko kuma shi bandit za ka ba miliyan 5 ka ce ya kama wani, ka gane? Saboda haka kaga ita magana ta hankali da magana hankali ka ɗauka. Kaga wannan magana ta banza ce, wannan magana ƙage ne, kuma wannan magana wannan ba ya kare mini ƙwarin gwiwa, kamar na gaya maka, ba zai rage mini ƙwarin gwiwa na faɗa da wannan 'yan ta'adda ba, insha Allah. Kuma da yardar Allah za mu ga ƙarshen su. Idan wata gwamnati ba ta ga ƙarshen su ba, za a kawo gwamnati za ta yaƙe su kuma insha Allah a ƙarshen, saboda zalunci ba ya ɗorewa.
Me za ka ce kan marigayi shi a sarkin Gobir Alhaji Isa Bawa?
Abin da ce akan Sarkin Gobir Muhammadu Isa Bawa, Allah ya ji kanshi. Ko da ya ɗauki wani laifi ne, ko da ya ɗauki zunubi ne, to wannan zunubin zai koma ga wayancan wanda suka kashe shi ba tare da haƙƙin shi ba. Saboda haka Sarkin Gobir ya yi shahada. Na biyu, su kuma wannan bandit da ke yi zalunci ba zai taɓa ɗorewa ba wallahi. Kuma ina ƙara faɗa ma mutane, ina ƙara faɗa ma duniya, wannan abu ba zai rage ma Aminu ƙarfin gwiwa na faɗa da bandits ba. Kuma ina ƙara faɗa ma duniya cewa Aminu Boza ba shi cikin sasanci kowane iri na sasantawa a je a zanna a yi sasanci da bandits. Ni ba ni ciki ne, har gobe ba ni ciki ne. Idan yau bandits za su tare ni su kashe ni, wannan na sai insha Allah ni kaina na yi shahada, amma ba ni cikin kowane sasanci da bandits insha Allah. Kuma kowane irin kage, kowane irin yarhe, ko dan siyasa ko dan bandits ko wane ne zai yi, kaga ita ne kariya na wurin Allah. Kuma Allah ya san ban yi ba, kuma Allah ya san ba ni da niyyar yi.
Eh, aiwa Haji Aminu, ina ji.
Yawwa, shi na nake gaya maka, nace maka dama su duk wanda ke yaƙi da bandits, to su ma bandits sai sun yaƙe shi. Kuma wannan abu da aka yi ba gare ni aka fara yin shi ba. Bandits sun yi ta saka mutane da yawa cikin matsaloli wanda shi Allah shi ke kare su. Babu irin yadda ba a yi ba. Sun kira ni da wayar Sha'ibu Gwanda, sun ce za su kashe ni idan ban daina ba. Sun kira ni da wayata, sun ce za su kashe ni idan ban daina ba. Ba kira ɗaya ba, kira biyu ba, kira uku ba. Wanda kuma har yanzu ina kan bakana. Yau duk abin da za su mai inda ina da raina. So insha Allah, wallahi wallahi ba ni cikin mutumin da ke son bandits, ba ni cikin mutanen da ke kamna a sasanta da bandits, saboda ba su da imani. Na biyu kuma ni na tabbatar da zalunci ba zai ɗore ba. Wallahi duk mutumin da ke zalunci, wallahi sai Allah ya kawo ƙarshen shi.
Aminu Boza, akila da ka kalli wannan faifayin bidiyo na shi wannan matashi, ya ka ji a ranka? Me ka ɗauka? Wani martani ka mayar?
Ina gaya maka ban ji komi gare na ba, saboda ni na san haka sai ta faru. Na farko dai bandits ɗin nan sun kira sunana lokacin da 'yan sasantawa suka zo gurin su. Sun kira sunana sun ce ga saƙo nan sun ba su, sun ji ina neman a kashe su. Saboda haka su za su kashe ni kamin in kashe su. Magana ga ka faɗa maka yau kwana 6 da yin ta. Na biyu kuma bandit ɗin sun kira ni sun ce za su kashe ni. To kaga duk wanda ya haka, kaga ba zai ni ba zan ji wani takaici ko wani baƙin ciki bisa ga sai haka ba, dan na san sai haka ta faru gare ni. Na biyu, duk mutumin da ke siyasa yau abokin adawarka babu wani yarhe, babu wani sheri wanda ba zai iya bin ka da shi ba, sai dai shi Allah ya sa abin da a cikin zuciyarka kuma shi zai maka kariya. Ba ni da kowa gare na, ban ɗauki kowa gare na ba. Saboda haka na sani kuma ina mai ƙara tabbatar maka, ina mai ƙara tabbatar maka El-Hikaya, yanzu ma ni ƙara faɗa da banditry insha Allahu. Duk da jiyan nan mun yi magana tare da deputy governor, na same shi, mun kira Abuja, ni da kaina da wayata muka kira, muna neman reinforcement Na jami'an tsaro 1,200 jihar Sokoto. Kuma insha Allah, da yarda Allah, da yarda Allah, a Sabon Birnin nan ba za mu yi sati ɗaya ba, insha Allah za a kawo wannan jami'an tsaron in Allah ya yarda. Na biyu kuma, da Kwanan Mahalba da Turtsawa da Unguwar Lalle da Tagirke da Kwanan Kambazawa, duk waɗanda wurare insha Allah za mu yi ƙoƙari. Za mu tashi, za mu faɗi, insha Allah, da yarda Allah sai an kawo jami'an tsaro wurin. Ga maganar sasantawa da bandits, har gobe ina faɗa mu kowa ba ni cikinta. Idan za a wa Aminu Boza yarhe so miliyan, in dai ina da rayuwa, ko ƙage ko sheri, wallahi ba zai kare mini ƙwarin gwiwa ba, saboda na san Allah bai zalunci kuma bai tare da mai zalunci. Saboda haka shi an magana na na ƙarshe, don Allah da yarda Allah babu abin da zai kare mini ƙwarin gwiwa. Kai ko banda ciya ma, ko duk abin da banda zai ce mini, ko duk abin da waɗansu siyasa zai cewa wanda ke kamnar banditiri ɗin ga, wallahi ina mai tabbatar maka, wallahi Aminu Boza ba zai yi kasala ga wannan abin da nake ciki ba na samu kaina ba, insha Allah.
Yawwa, Alhaji Aminu, duk da na ce na ƙarshe, a matsayin ka na tsohon ɗan majalisar wannan yankin a majalisar dokokin jihar Sokoto, me kake tunani ya sa waɗannan ɓarayi suka sace marigayi har ya kai ga sanadiyar rasa ransa?
Wato abin da ke faruwa, wato bandits dama suna hitowa nan Kwanan Mahalba. Ina mai tabbatar maka ita kullum sai an ɗauki mutane Kwanan Mahalba. Ko muna ta faɗa ma gwamnati, musamman gwamnatin tarayya, a yi ƙoƙari a ɗaukar mana mataki, musamman Kwanan Mahalba. Kullum sai an ɗauki mutane.
A nan aka ɗauke shi marigayi kenan?
A nan aka ɗauke shi Kwanan Mahalba. Kuma ƙaddara ce, dan mutane sun taru a Rimawa saboda an ga bandits ɗin. An taru a Rimawa, shi yaron an yi ta tsayar da shi, an yi ta tsayar da shi, bisa ga ƙaddara ta faru sai bai saurara ba, sai ya wuce, ko kuma bai kula da su ba sai ya wuce. Yana wucewa dama suna nan kan wani suka buɗe musu wuta. Saboda haka wannan wuri kullum sai an yi, kullum kullum sai an tare mutane, sai an kashe mutane wannan Kwanan Mahalba da inda an ka kama Sarkin Gobir.
Wato ma'ana ba wai musamman an yi kwantan ɓauna saboda shi ba ne, kawai da ya bi waje ne da ake satar mutane.
Ya bi waje ne wanda kuma wannan wurin kullum ana wannan aikin. Tunda musamman ma shi mahi yawanci sarki ta Nijar yake zagayowa, mahi yawanci mutanenmu ta Nijar suke zagayowa. Sau kaddara idan ta faru ba ta da magani, saboda wannan wurin kullum sai an yi. Da muna da 'yan banga nan Kwanan Mahalba, barayin suka zo suka kashe 'yan banga ɗin nan. So kaga yanzu ba mu da ko jami'an tsaro guda wannan Kwanan Mahalba din fa. Kuma shi ne muke ta faɗa, muke ta faɗa, gwamnatin tarayya ta taimaka ta ceci mutanen Sabon Birni, ta ceci rayuwar Gobirawa, ta ceci rayuwar mutanen Sabon Birni. To wayannan abubuwan, wannan faɗin da muke yi, wannan jayan abin da nake yi, shi ya jawo duk wani sheri da yarhe wanda ake yi. Saboda kuma kamar ya gaya maka, ba zai rage Mini ƙarfi. Ko yau ɗin nan ma na yi magana da hukumar da ya kamata a yi magana da ita na a taimaka a kai mana base, a kai mana camp na jami'an tsaro a wannan kwanan mahalba ɗin, a kai muna camp na jami'an tsaro a Tsululu ko Turtsawa, a ƙara ma jami'an tsaron unguwar Lalle ƙarfi, a kai mana jami'an tsaro ta Girke, a kai mana jami'an tsaro kwanan Tambazawa. Idan aka kai mana za mu samu sauƙi. Amma duk wuraren da ke ga maka ba mu da jami'an tsaro. Saboda haka bandits daga suna cin karensu babu babbaka. Na biyu, sulhu da bandits bai yi kaya, sulhu da bandits bai yi, an yi shi ba a yi nasara ba. Saboda haka sulhu da bandits bai yi. Gwamnatin tarayya ita ta yi son a yi sulhu da 'yan ta'addan ga. Gwamnatin tarayya ta yi son a yi sulhu da 'yan ta'addan ga. Idan aka yi sulhu da 'yan ta'addan, sulhu ɗin ga bai yi. Abinda Aminu Boza ka faɗa, a hito a yaƙi mutanen ga, a kashe su kai mu huta. To kaga kuma ko gobe ba ni barin haɗewa ga magana, ba ni barin roƙo ga gwamnati. Duk abin da zai faruwa ga Aminu Boza sai dai ya faru. Kayan Aminu Boza ai wani Aminu Boza, kuma ko Aminu Boza ya mutu bisa ga wanga tafarki, sai Allah ya tadda wani Aminu Boza wanda zai sake faɗa da wanga mutane, insha Allah, Allah ya kai ƙarshen su, Allah ya yarda.
Aminu, yanzu wani hali kake ciki? Wani irin martani ake mayar ma a wayoyinka da sauran jama'a?
Yanzu alhamdulillahi na ji daɗi ƙwarai ga irin mutanen da kake min kiraye-kiraye. Da irin wanda za gani ana mai da martani na cewa sheri da aka wa Aminu Boza, mahi yawancin al'umma ba wanda ya ɗauki wanga magana. So kaga alhamdulillahi, dama shi Allah shi ke control ɗin zukatan mutane. Na biyu, halinka shi ake dubawa. Yanzu kai ɗin nan akwai lokacin da aka kashe muna jami'an tsaro 22. Wani tare ta hito tana ba jami'an tsaro, ni na gaya maka da ce ƙarya ce. Jami'an tsaro mu ga suna asibiti, ga gawakin su kwanci asibiti, suna an ka kashe, ba su suna kashe kowa ba. Na biyu, an taɓa kashe mana mutum 50 da wani abu unguwar Lalle. Na kira ka, na yi magana da kai, na ce ga gawakin su nan tare da mu. An taɓa kashe mana mutum 74. Ni kira ka, na ce ga mana tare da gawakin mutanen ga. Saboda haka su ko banda su wannan abu shine abba su so. An nemi a yi sulhu da su. Na ce ni bai da a yi sulhu da su ba, saboda azzalumai ne, fasikai ne, maciya amana ne, macuta ne. Ban yadda a yi sulhu da su ba. A matsayin zama majalisar mai wakilta waɗannan mutane na yankin Sabon Birni ta Arewa, ban yadda a yi sulhu da waɗannan mutanen ba, kuma ko gobe ina faɗa. Saboda haka wannan abu ni wallahi ko kaɗan rayuwata bata so su ba, saboda na san sai wannan abu ya faru. Wallahi kamin in fara faɗa da bandits ɗin nan, na san wannan abubuwa sai sun biyo baya, kuma har zuciyata ta nuna mini waɗannan mutanen ma ƙarshenta su za su halaka ni, kuma ni na yadda in mutu ta wannan hanyar, na yadda kuma na aminta, kuma ina ƙara faɗa mu duniya na yadda kuma na aminta.